Saboda haka gwamnatin APC tana bakin iyayenta, gwamnatin mai girma Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, da abin da zai yi sai ya yi abun ya gyaran. Daga lokacin da gyaran ya warke, zaka ga mutane suna san barka, suna lallai wannan gwamnan haziƙin gwamna ne, kuma asali ma gwamna ne ingantaccen gwamna wanda jihohi
Ikara 24 TV, gidan nishaɗi. Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.
Alhamdulillah, mu a jihar Kaduna ƙalubale mun same shi can da can a kakar zaɓe mai zuwa, kakar zaɓen nan da muke fuskanta za ta tafi, amma muna kallon insha Allah rabi APC za ta nasara, muna kuma da nasara a APC insha Allah.
To, Honorable Uba Sani, ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna, wanda a halin yanzu shine ya yi nasara lashe zaɓen fidda gwani a jihar Kaduna. To, ya kake ganin zaɓe mai zuwa zai kasance tsakaninku da 'yan jam'iyyar adawa?
To alhamdulillah, ai kamar yadda ka faɗa, Uba Sani nasarar shi a jam'iyyar APC ita ce nasarar jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Nasarar da ya samu a zaɓen fidda gwani na cikin gida shine nasarar mu a jihar Kaduna. Domin da ba Malam Uba Sani ya zama ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna ba, da yanzu ba wannan labarin ake ba. Mu ma da yanzu mun kama kanmu. Dan ganin shi ɗan siyasa ne, muna kallon kuma zai zo ya raya jam'iyyar APC.
Kana ganin kun shirya tunkarar 'yan jam'iyyar adawa?
To 'yan jam'iyyar adawa ai tun da aka ce Uba Sani ne ma ba sa iya motsi, ba sa iya cewa komai, dan sun san lallai Uba Sanin nan in har ya fito, saboda kwalitin shi da kyan shi da nagartar shi, in Allah ya so yarda zai ci zaɓe.
Su kuma suna ikirarin cewa tunda Uba Sani ne ya fito takara, suna ganin kamar su ne da nasara a harkar.
A to ai a bayyana take ma, ai a bayyana take nasara a APC. Ka san dan adawa baya rabuwa da korafe korafe, amma su ma suna shure-shure ne, kuma shure-shure baya hana mutuwa. Amma APC a jihar Kaduna, ka san tunda Uba Sani ne, in Allah ya sa da nasara ma ta tabbata, a bayyana ma take, ta bayyana.
Honorable, kasancewar mulkin da APC ku ta daɗe tana yi a jihar Kaduna, wanda ta yi na farko, ta yi na biyu, kuma 'yan jam'iyyar adawa suna ta kushe da kuma tunanin ba ku adalci a mulkin naku, shi yasa suke da ƙarfin gwiwa cewa za ku sha mugun kaya a kakar zaɓe mai zuwa.
A'a, bari in gaya maka, ba haka labarin yake ba, ba haka abin yake ba. Kai ma ka ce 'yan adawa, tunda ka ce dan adawa, dan adawa duk abin da ka mishi adawa ce zai ce maka baya da kyau. Ka taba ganin wanda ya karya an zo mishi gyara bai ce wayo Allah ba? Saboda haka gwamnatin APC tana bakin iyayenta, gwamnatin mai girma Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, da abin da zai yi sai ya yi abun ya gyaran. Daga lokacin da gyaran ya warke, zaka ga mutane suna san barka, suna lallai wannan gwamnan haziƙin gwamna ne, kuma asali ma gwamna ne ingantaccen gwamna wanda jihohi suke alfahari da ina ma ana musanyen gwamna, da sun yi musanya sun karɓe mana Malam Nasiru sun kawo nasu.
Talakawa na ikirarin ba za su kuma zaɓen da za a kuma musu mugun kaye kamar yadda aka yi a baya ba. Ma'ana shine suna tunanin ba za su kuma zaɓar jam'iyyar ku ba saboda irin ma'aikatan da kuke saukewa kuma ba kwa ɗora wanda ya dace.
Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka talakawa ba su zaɓi jam'iyyar mu ba? A ina a gaya maka? 'Yan jam'iyyar adawa ne suke yaɗa wannan. Ko gobe aka zo aka aza akwatin zaɓe, za ka ga yadda talakawa za su yi zurfin zaɓen APC a jihar Kaduna.
Kuna koran malamai fa a jam'iyyar taku.
A'a, ba ma koran malamai, muna koran mara gurbi, mara gurbi. Akwai malamai wanda ba ingantattun malamai ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai malamai wanda su in ka ɗauko wani malamin ka ɗauko shi, shi kanshi ba zai iya koyar da kanshi ba, bare ya koyar da ɗan wani.
To menene gaskiyar magana? 'Yan jam'iyyar adawa da 'yan al'ummar gari, ko in ce talakawan gari, suna ikirarin an kashe harkar ilimi a jihar Kaduna. Me gaskiyar magana?
A yayi gwamnatin APC ta Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ta raya ilimi ne a jihar Kaduna, domin ta kawo gogaggun malamai yanzu.
Kana ganin malaman yanzu sun fi na baya gogewa?
Sun fi na baya gogewa, ba za ma a haɗa ba.
To Honorable, a tambaya ta gaba, ana ta cece kuce akan mataimakiyar gwamna Malam Nasiru El Rufa'i masu mulki a yanzu, wato Hajiya Hadiza Balarabe, wacce Honorable Uba Sani shi ya ce ita ce za ta tsaya a matsayin mataimakiyarsa a kakar zaɓe na 2023. Wanne ƙalubale ku samu akan wannan?
A to alhamdulillah, ai ba ƙalubale ba ne, ita ce nasarar. Yau Malam Uba Sani daga nan zai nuna maka lallai ɗan siyasa ne shi, ya san wa yake da jama'a. Mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ita take da ƙaramar hukumar maka, baka misali da ƙaramar hukuma ta Ikara, ai ita take da ƙaramar hukumar.
Wannan ya tabbatar da al'umma cewa shi kanshi Uba Sanin yaron Nasiru El Rufa'i ne kenan.
Ah, ba magana yaro ba ne a gwamna ai. Shi ɗan takarar gwamna ne yanzu, kuma Malam Nasiru El Rufai mai gidan shi ne, ko dole zai biyayya da shi.
Kuma zai biyayya da gwamnatin jihar Kaduna, kuma za mu dora daga inda muka tsaya in Allah ya yarda.
To, kana ganin da yiwuwar mulkin da Nasiru El Rufa'i ya yi a wannan tenuwa biyu, wanda har yanzu ma yana kan yi bai ida ba, Uba Sani zai iya ɗorawa daga inda ya tsaya?
Uba Sani zai dora daga kan wannan gwamnatin tamu, shine ci gaban ai. Ka kawo wanda zai dora daga kan inda ka tsaya a ayyukanka na alkhairi. Gurin da yake da gyare-gyare za mu gyara. Don ba gwamnatin, in mu fito gaskiya, ba gwamnatin da za ka ce ba ta da 'yan kurakurai. Kuma amma mu alherin gwamnatin ma ya fi kurakuran mu yawa.
To, gidan siyasar Uba Sani ya yi ƙungiyoyi kala daban-daban. Misali, akwai Ubaniya, akwai Response Team da Ambassador da dai sauransu. Kana ganin ba zai kawo rabe-raben kawunan ku ba?
Sai ka bani dariya. Wannan ita ce nasarar, ita ce siyasar. A yin group group, team team na gidan Malam Uba Sani shine nasarar. Alama ce ta Malam Uba Sani yana da nasara a zaɓen gwamna na jihar Kaduna. Wancan team ɗin yana aikin shi, wancan team yana aikin shi, kowa ya san aikin shi. Saboda haka daga nan za a zo a dunkule ranar zaɓe kuma a zama abu ɗaya. Saboda haka da wannan ita ce nasarar ma a jihar Kaduna. Kamar Ikara, muna da Response Team, muna da Uba Sani Agenda, muna da ambassadors, duka muna da su. To za ka ga mabambantan mutane ne, kuma kowa yana jawo nashi mutanen, yana nuna musu alherin wannan mutumin. Sanata Malam Uba Sani da ba dan shi ya zama gwamnan jihar, ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna ba, jam'iyyar APC tana yi a jihar Kaduna. Don haka jam'iyyar APC a jihar Kaduna insha Allah za ta ci zaɓe ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmed El Rufai. Sun insha Allah rabbi kuma Malam Uba Sani zai gaje shi, zai kuma ɗora daga inda ya tsaya.
To, menene gaskiyar magana da ku jam'iyyar ku ta APC ake ta kawo ƙorafe-ƙorafen ba kwa ma kanku adalci, balle ma kuma wasu?
Ka ɗauko wani mataki ne namu na ƙaramar hukuma wanda za mu zo kan shi da kuma a gaya maka nan.
To, ai mataki ne da al'umma suke ta ƙorafe-ƙorafe, wanda suke tunanin idan nan gaba kun ƙara karɓar mulki za ku ci gaba da mulkin da kuka yi a baya, wanda su a wajen al'umma akwai kurakurai da yawa a cikin mulkin naku.
To, ai abin da al'umma za su gane, gwamnatin APC, jam'iyyar APC jam'iyya ce mai adalci wacce ba ta ware ta ce wannan nata ne, wannan ba nata ba. Duk abin da gwamnati za ta yi takan yi shi gaba ɗaya ne in public, kowa da kowa izo ishe roman demokuraɗiyya, ba a warewa. Kuma an san kai ɗan adawa ne, amma za a kira ka ka zo a ci tuwon da kai, a ci girkin da kai.
Honorable, ka taɓa fitowa takara?
Na yi takarar kansila a mazaɓata ta Ikara Ward.
Kana da burin sake fitowa?
Insha Allahu rabbi.
Wanne fata kake wa wannan jam'iyya taku ta APC?
Fatan nasara.
To, mun gode, honorable.
24 TV, gidan nishaɗi. Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.